Kakanka sallallahu alaihi wa alihi sallama kana mutawasil al-ahzani, ya kasance mai sadajjen bakin ciki,
Sallallahu alaihi wasallam.
Da'imal fikirati, mai yawan tunani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da'iman zaka same shi ya shiru yana tunani a cikin Allah, cikin zatin Allah. Laysat lahu raha, bai da hutu. Dawilas sukut,
Sallallahu alaihi wasallam.
Mai tsawon kawaici. La ya takallamu fi ghairi haja, annabi baya magana a cikin abin da ba a buƙatar a yi magana a kansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaftatihul kalama, yana buɗe maganarsa, wa ya khatimuhu bi ismillah, ya fara da basmala ya cika da alhamdulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ya takallamu bi jawami'il kalim, sannan yana magana ne da matattarin kalmomi. Kalamuhu faslun, maganarsa wato daki daki, dalla dalla, la fudula wala taqsira, ba daɗi ba ƙari.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba za ka samu wata kalma da za ka ce amma wannan ya aka shigo da ita, ai ba ta shafi abin da ake yi. To ai nan wurin ai kamata ai a ƙara da kaza, a ce kaza. To a cikin maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu wannan. Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce wa in qala qala al-fasla kalamuhu faslun la fudula wala taksir, ba daɗi ba ragi, sallallahu alaihi wasallam. An rawaito daga Ummul mu'minin sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, tana cewa ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasrudu kasardikum hadha, walakinahu kana yatakallamu bi kalamin bayyinin faslin yahfazuhu man jalasa ilayhi. Ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya zubo zance irin yadda kuke zubo zance din, ku zauna ku dinga shata labari. To manzo Allah baya shatawa. Kaga babban mutum ya zauna yana magana, a cikin maganganun kai ka tabbatar cewa akwai waɗanda kawai an dai sa su ne a ciki. Ta ce manzo Allah baya yin haka. Idan mutum ya zauna yana labari, yana labari, yana labari, in ba wanda Allah ya kiyaye shi ba, to in ka san kan labarin sai ka ji yana zuba nashi a ciki. Kwarai kuwa, amma banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce kamar yadda kuke zuba labari irin wannan, walakin na sai dai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kana ya takallamu bi kalamin bayyinin faslin, ya kasance yana yin magana ne da wato zance wanda yake bayyananne, kuma yana yin sa ne daki daki, yana rabe tsakanin ƙarya da gaskiya, sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ya fasu man jalasa ilai, duk wanda ya zauna kusa da annabi a lokacin da yake magana sai ya haddace magana, saboda yadda magana take a warware ba a dunkule ba. An karɓo daga Anas ibn Malik, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa wato a kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yu'idul kalimata salasan lituqala anhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in yi magana yana maimaita ta so uku dan ka fahimce ta daga wurin shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In dai annabi ya magana to sai ya maimaita so uku dan ka haddace. To wai menene hikimar annabi ya magana har sai ya maimaita so uku? Menene hikima? Wato hikima, idan yi annabi ya magana, maganarsa ta farko to yana yi ne dan ka ji. Ta farko ke. Ta biyu ita kuma yana yin ta ne dan ka haddace, dan ka haddace, dan ka haddace. Ƙila kuma yana yin ta ne dan ka faɗaka. Na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin ta ne dan ka yi tunani, dan ka yi tunani, ƙila kuma dan ka bi umarni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ke maimaita magana su uku. Na farko yana yin sa lil istima, na biyu lil wa'yi aw lil tanbihi, na uku lil tafakkuri ko kuma lil amri. Wannan shi yasa annabi ke maimaita magana. A taƙaice dai abin da ake so ka gane cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana yatakallamu bi jawami'il kalim, yana yin magana ne da matattarin kalmomi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi yana yin magana ne da matattarin kalmomi. Misali faɗinsa sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat, innamal a'malu binniyat, Innamal a'malu binniyat, haka yake magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.